Wannan jalabi ne mai kyau yan uwa. Na ɗan dame mu da jalabi kwana biyu saboda yanayin da ake ciki. Wallahi wallahi in dai kana irin waɗannan ayyukan, in an zo irin wannan yanayin kai sai dai ka tausaya, sai dai kawai ka dinga tausaya wa jama'a. Amma dai zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura cikin taimakon Allah da fuwacewarsa, haka taimakawa wani ma. Eh, haka taimakawa wani. Da wuya al'amura su zo su dinga maka kikikaka. Eh, sai kaga Allah yana buɗe maka hanyoyi. Shi yasa dan Allah yan uwa mu dage, wallahi Allah gaskiya ne. Wannan da abin da ake faɗa wallahi al'azim haka suke, kuma tasirin su ya fi gaban haka. Mu ɗan abin da muka gani kenan, abin da yake ɓoye wanda bamu sani ba ya fi biliyan ninkin balinkin ɗin abin da muka gani da abin da muka sani dangane da tasirin waɗannan abubuwan. Zancen Allah ne. Eh, to wannan ayyuka ne na wasu surori guda biyar, amma a salloli biyar ake yin su tun daga asuba zuwa isha. Kowace sallah akwai surar da za ka karanta, kowace sallah akwai surar da za ka karanta, kowace sallah akwai surar da za ka karanta, kuma kowace sura akwai irin role ɗin da za ta taka da irin gudunmuwar da za ta baka a cikin rayuwarka. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda aikin yake, in son samu ne zaka riƙe shi wato ya zama maka lazimi. Duk gurbin sallah asuba ka karanta Yasin kafa ɗaya, to da taimakon Allah zaka zama mujabud da'awa. Ba wai buƙatunka ba, buƙatun wani ma in ka sa mai baki ka roƙi Allah ya mai, sai Allah ya masa. Insha Allah sai ka zama mujabud da'awa. In dai ka riƙe ta duk asuba bayan asuba ka dinga karanta Yasin, to in Allah da buƙatar ka ta wani ma in ka sa baki kai addu'a kai ma shi ma za a amsa masa na duniya da lahira. Ita kuma sallah azhar abin da ake karanta idza waqa ake karanta. Ita kuma talaucin nan ka sa bulala ka tattafka masa ya fita daga cikin da'irar ka, duk inda kake sai talauci a gurin. Eh, duk bayan sallah azhar idza waqa kafa ɗaya kullum. Bayan la'asar kuma ba suratul Rahman, Ar-Rahman allamul Qur'an, khalaqal insan allamahu bayan. Eh, ita kuma wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙarfafe ka, zai ji ƙanka, zai tausaya wa wato rauninka. Eh, Allah zai ƙarfafe ka ya sa maka fawa musamman gurin ibada da shauransu. To ita kuma bayan sallar magariba ana karanta suratul Dukhan. Suratul Dukhan ake karanta. Ita kuma mutum zai dinga samun wato kulawa da istighfari na mala'iku. Eh, ka san zunubi yana zama mana ƙalubale, to istighfari a ce kana yi kuma mala'iku suna nema maka, kaga wannan zai ƙara buɗo maka ƙofofin arzikinka. Suratul Dukhan. Bayan sallar isha kuma Tabara. Eh, Tabara ba, ita kuma Tabara ga gani tana ba da mulki, mallaka, ana ka mallaki zukatan mutane su so ka, su ƙaunace ka, su dinga girmama ka. Sannan kuma tana baka kariya daga azabar kabari da tambayar kabari. Allah ya datar da mu. Masu.